Labari da ɗumi-ɗuminsa. Sojojin Najeriya sun ce sun yi kuskuren kashe 'yan banga a ƙauyukan Zamfara guda biyu. Su kuma ga abin da mutanen ƙauyen suka faɗi, mutanen ƙauyen suka ce bandit, 'yan ta'adda da suke ƙauyen Zamfara wanda suke kashe musu mutane, sun zo sun kashe musu mutane. Bayan sun zo sun kashe mutane sun gudu, sai su kuma suka shirya kansu za su bi su su je su rama. Sun bi su, suna cikin hanyar bin su sai ga motocin jirgin yaƙi na sojoji na Air Force ya zo ya zuba musu bama-bamai daga sama ya kashe su har guda 20. Amma su kuma su Air Force soja sun ce kawai sun yi kuskure ne sun kashe mutane biyu. Ku ji wannan labarin da kyau fa, ku saurara ku ji labarin nan da kyau. 'Yan ta'adda da ke Zamfara, 'yan ta'adda da ke Zamfara, 'yan ta'adda Fulani da ke Zamfara suka zo suka kawo musu hari suka kashe musu mutane. Bayan sun kashe musu mutane, su kuma suna da 'yan banga, wato masu kare su, wanda wayannan volunteer 'yan bandit ne, wanda su aikinsu shine karewa, kare su. Sun siya makamai su ma na kare yaransu, iyalansu, 'yan uwansu, 'yan ƙauyensu. To sun fita sun haɗa kansu sun je za su kare su. Su kuma lokacin da 'yan ta'adda suka kawo musu hari, motocin sojoji na sama ba su zo sun taimake su ba. Amma lokacin da suka je za su kare kansu, za su je su yi ramako, sai ga motocin yaƙi na sojoji. Labarin daga gunsu ne suke faɗi, 'yan ƙauye ne suke faɗin wannan labarin. Sai suka taho suka zo ramako, suka je sai su suka zuba musu, as in motocin yaƙi ya zubo musu, according to su yanda suke ba da labari. Sai jirgin yaƙi ya ringa zubo musu har ya kashe mutane 20. Amma sojoji, a yanda sojoji suka faɗi, suka ce ba haka ba ne. Sojoji suka ce sun yi kuskure ne suka kashe mutane guda biyu, 'yan banga mutane guda biyu. To labarin da za mu tambayi kanmu kafin mu ƙarasa shi ne, so nawa jirgin yaƙi na Air Force na Najeriya ya yi kuskure yake kashe mutanen ƙauyuka, sau nawa? Bincike ya nuna cewa ya kai kusan sau 10 motocin yaƙi na jirgin yaƙi na sojoji yake kuskuren kashe mutanen ƙauyuka. An yi mistake a ƙauyuka a Zamfara, an kashe mutane a ƙauye, aka ce wai 'yan bindiga ne, 'yan ta'adda ne, aka zuba mutanen ƙauye aka kashe su a Zamfara, babu iyaka. A Sokoto babu iyaka, a Maiduguri babu iyaka. Shin mu tambayi kanmu mana, shin haka ya taɓa faruwa a Nijar a ce jirgin yaƙi ya zubo wa mutanen ƙauyuka? Shin ya taɓa faruwa a Burkina Faso? Shin ya taɓa faruwa a Mali? Shin ya taɓa faruwa a Ghana? Shin ya taɓa faruwa a Cameroon? Shin ya taɓa faruwa a Chadi? Shin ya taɓa faruwa a sauran ƙasashe a ce ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau 10 ba, ba sau 11 ba, sau 10 a ce kuna ta maimaita kuskure, a ce jirgin yaƙin ku ya yi kuskure ya zubo bama-bamai a mutanen ƙauye, ko kuma 'yan banga, ya yi kuskure ya zuba 'yan banga an kashe su ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a ce wannan mistake ɗin yana maimaita kanshi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Shin ya taɓa faruwa a wani ƙasashe? Amsan shi ne bai taɓa faruwa ba, ba mu taɓa jin wannan labarin ba. To me yasa yake faruwa a Najeriya? Shin wannan zargin da General Abdurrahman Tchiani yake wa manyan Najeriya, shin haka ne, gaskiya ne, kuma ko akwai tabbaci, akwai ƙanshin gaskiya? Akwai ƙanshin gaskiya cewa gwamnatin Najeriya sun ɗauko kwangila daga Faransa? Akwai ƙanshin gaskiya? Ko da a ce ba gaskiya ba ne, wannan zai nuna wa ɗan Najeriya cewa wannan magana da General Abdurrahman Tchiani yake faɗi akwai ƙanshin gaskiya. Saboda me?
Me yasa a ce bandit sun zo sun kashe mutane, 'yan ta'adda sun zo sun kashe mutane, bayan 'yan ta'adda sun zo sun kashe mutane sun tafi, ba a bi su an kashe su ba, amma mutanen da suka je za su yi ramako wa mutanensu da aka kashe, su kuma aka ce an yi kuskure an kashe su, kuskure ne? To me yasa ba a yi kuskure akan 'yan ta'adda ba? Shi ne tambayan da za mu tambayi kanmu kenan. Me yasa ba a yi kuskure ba? Wannan tambayan gaskiya akwai alaman tambaya, akwai alaman tambaya wa gwamnatin Najeriya, because ana zargin gwamnatin Najeriya tana tare da Faransa. Faransan nan kuma ana zargin Faransa ne suka ɗauko kwangilan 'yan ta'adda, su suke musu training, su suke ba su horo, su suke ajiye su a jeji, su suke ba su makamai, su suke ciyar da su, su kuma suke gaya musu ga inda za su kai wannan hare-haren. Kuma bincike ya nuna cewa duk ƙasan da suke tare da ita, wannan yankin da ba sa so ko kuma ƙasan da ba sa tare da su, za ka ga ana ta'addanci. Ƙasan da suke tare da ita amma ba sa son wani yanki, za ka ga yankin ana yawan kai ta'addanci. Ƙasan da ba sa tare da ita kuma za su ringa kai hari wa wannan ƙasan. Haka bincike ya nuna cewa in dai Faransa ba sa tare da kai. So Faransa su ne ƙasa number one a duniya wanda suke kai, wanda suke horo, wanda suke ɗaukan nauyi, wanda suke ba da kwangila 'yan ta'adda su ringa kashe mutane a duniya. Gaskiya wannan abun ya ba da mamaki, wannan abun ya ba da mamaki a ce bandit sun zo sun kashe mutane a ƙauyuka, waƴansu kuma sun je za su kashe su. Wato su ma suna aikin sojoji ne fa, saboda soja ne ya kamata ya yi wannan aikin, sai su suka ce su suka yi amfani da kuɗinsu da dukiyansu, suka tara kuɗi suka siya makamai saboda su ringa kare iyalansu da dukiyoyinsu. Sun je kuma za su kare iyalansu da dukiyoyinsu, yanzu kuma an je an ce an yi kuskuren kashe su har guda 20. Fi sabilillahi, duk mutumin da yake sama yana kallon mutumin da yake ƙasa. Idan mutumin da yake ƙasa ɗan ta'adda ne, ya gane, ya sani. Idan ba ɗan ta'adda ne, ya kamata a ce sojojin nan da suke aiki a Zamfara, waƴannan Air Force da suke aiki a Zamfara, ya kamata su gane cewa, su gane su bambanta tsakanin ɗan banga, su bambanta tsakanin ɗan banga da ɗan ta'adda. Akwai wani labari ya nuna cewa mutanen Zamfara suna zargin minista na tsaro, minista, ƙaramin minista na tsaro, Dodo Matawalle, ana zargin shi lokacin da yake gwamna a Zamfara akan cewa shi ma yana ɗaya daga cikin wanda yake goyon bayan 'yan ta'adda, yana ɗaya daga cikin wanda yake ɗaukan ɗawainiyan ta'addanci a Zamfara. In fact ma an ce har motoci ya siya wa 'yan ta'adda a Zamfara. Waƴansu sun ce ma akwai dalilin da ya sa 'yan ta'addan nan suke kai hare-hare da kuma sun gagara, saboda akwai ƙarfi, alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Bello Turji da kuma sauran 'yan ta'adda. An ce yawanci ana ba su kwangila, amma yanzu an samu matsala ne tsakanin su da shi, shi ya sa ma ya sa aka ya ce sai an kashe wannan Bello Turji. Musa Asada, wannan malami da ke Sokoto, ya sha faɗin wannan magana, ya ce idan ƙarya yake yi a kai shi kotu. Wannan na yi quoting ɗin maganan shi ne. Ya ce in ƙarya yake yi, ba Matawalle yake sponsoring ta'addanci a Zamfara ba, a kai shi kotu, shi zai kare kansa. Duk abin da yake faruwa yana haɗa musu drama ne, yana haɗa musu fim ne, amma ya san me yake faruwa. So shi ne kawai abin da yake faruwa. Abacha ya yi wani magana, shugaban ƙasarmu Abacha, Sani Abacha, General Sani Abacha ya yi magana. Ya ce duk wani ta'addanci da ya kai tsawon awa 24 ba a yi magance shi ba, to lalle gwamnati tana da hannu a wannan ta'addanci. Ya ce duk wani ta'addanci, kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, kar ka manta ka danna subscribing in kana neman videos. Ya ce duk wani ta'addanci da ya wuce 24 hours ba a gama da shi ba, to gwamnati tana da hannu a ciki. Gwamnati tana da hannu a ciki. Shi ne gaskiyan lamarin kenan. Gwamnati akwai hannunta a ciki.
Shi yasa har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Amma in dai gwamnati ba hannunta a ciki, ya kamata a ce abun ya cinye.